Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijira 1440. Za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar a zamaninsa, inda zai fassara mana Alkur'ani mai girma daga aya ta 32 har zuwa aya ta 39 a cikin Suratul Shura. Mu yi sauraro lafiya.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 33 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shura. A zama za mu dan koma baya kaɗan don ayoyin suna da alaka da juna, wato mu faro daga ta 32, wa min ayatihi aljawar fil bahri kal alam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام، إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah waɗanda ke nuna kudura tasa, aljawari, jiragen ruwa da suke gudana, fil bahri, cikin teku, kal a'lam, kai kace duwatsu ne, manya-manyan jiragen ruwa ɗauke da kayan abinci, ɗauke da kayan bukatunku, tajri fil bahri bima yanfa'un nas, suna ɗauke da abin da mutane ke amfani da su. Al'alam jam'i ne na alam. Alam ko dai mu ce dutse ko mu ce dukkan wani gini wanda yake mai girma. In ya sha, inda Allah ya ga dama, yuskinin riha, da sai ya dakatar, da sai ya tsayar da iska ɗin da ke tura jiragen ruwa. Fa yazlalna, in ya so sai jiragen su dawwama, rawakida, suna kafaffu a cikin ruwa, ala zaharihi, akan teku, ba tare da sun yi motsi ba, ba tare da sun kai ko sun komo ba, ballantana su ɗauke ku ko kuma kayayyakin haja na kasuwanci. Inna fi zalika, lalle a cikin hakan, la ayatin, akwai ayoyi, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan mai haƙuri wajen da'a ga Allah, sannan shakur, mai godiya bisa ga ni'imomin da Ubangiji ta'ala ke masa. Sallatin.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير، ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Aw yubikuhunna, ko inda Allah ya ga dama sai ya halakar da jiragen, ya dulmiyar da su a cikin ruwa gaba ɗaya. Amma sai bai yi haka ba dan rahama gare ku, dan tausayi gare ku, dan jin kai gare ku, ba dan ya kasa ba. Aw yubikuhunna, da ya ga dama da sai ya nutsar da su, bima kasabu, saboda abin da mutane suka aikata na sabo, saboda abin da mutane suke aikatawa na dangin laifuka. Wa ya'fu an kathir, amma Ubangiji yana yin afuwa, an kathirin, dangane da al'amura masu yawa da muke aikatawa na sabo, ko cikin maganganunmu ko cikin ayyukanmu, sai ya rangwame ba tare da ya kama mu da su ba. Da aka ce walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, inda Allah na damkar mutane da laifinsu, duk wanda ya zunubi a halakar da shi, ko in mutane suka yi zunubi a jarrabe su da wata annoba a cikin gari, da a ce dukkan laifi ne ake kama mu da shi, to da ba wanda zai saura a ban kasa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana yi wa mutane jinkiri ya zuwa wani lokaci sananne, wala Allah waɗansu sa samu su tuba, wala Allah waɗansu sun ɗauki wa'azi. Wato Ubangiji ta Allah na mana jinkiri, ba duka yake kama mu da shi ba. Wa ya'fu an kathir, yana yin abuwa dangane da ababai masu yawa. To a nan gurin idan muka ɗauki lafazin ya'fu, asalin sa ya'fu ne, fi'ili mudari'i ne wanda yake mu'tallal akhir, akhiruhu waw. To sai aka ce wa ya'fu, aka shafe wawun dinsa. Wato kenan dukkan fi'ili mudari'i ko dama wanda yake irin wannan mu'tallal akhir, idan an zo wajen jazma dinsa ana shafe ƙarshen sa. To idan ko an yi masa jazma ne, wato kenan kamar an yi akafin sa akan ababen da suka gabata baya, aw yubihunna bima kasabu wa ya'fu, shi kuma wannan an yi akafin sa ne akan in ya sha yuskinir riha fa yazlanna rawaki da ala zahri. Yuskin ɗin nan Kaga jawabi ne na in yasha, jawabi sharti kenan. Yubiquhunna ma'tufun ala yuskin, wa ya'fu shi ma sai zanto ma'tufun ala yuskin. To idan haka ne sai zanto in ya ga dama yayi afuwa, wanda ko ba haka ake nufi ba. Ana son a ba da labarin yin afuwar ne gaba ɗaya. To shi yasa suke cewa ma'tufun ne alal lafzi la alal ma'na. Ma'tufun alal lafzi la alal ma'na. Da ya zanto ma'tufun alal ma'na, da idan ya ga dama sai ya afuwa, in ya ga dama ya yin afuwa. To amma ayar tana tabbatar mana da ba da labarin afuwar ne ba tare da ta'allaka ta da mashi'a ba. Ina fatan kun fahimta. Wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina, kuma waɗanda suke musu cikin ayoyin mu za su gane ma lahum min mahis, cewa ba su da wata mafaka da za su fake ma Ubangiji ta'ala. Sai Allah ce:
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Fama utitum min shay'in, dukkan abin da aka baku na dukiya ko ƴaƴa ko muƙami ko mulki, fa mata'ul hayatid dunya, dangi ne na kayan jin daɗin rayuwar duniya ɗan kaɗan. Wa ma indallahi, abin da ke wurin Allah na lada da gidan aljanna, khairun shine mafi alheri, wa abqa shine mafi zama tabbas, mafi wanzuwa, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka kasance suna dogaro bisa ga ubangijinsu ta'ala. Duk abin da Allah ya baka a duniya, ko na mulki, ko na ƴaƴa, ko na dukiya, ko na menene, kar kai girman kai da shi, dan kankani ne, bai taka kara ba ballantana ya karya. Kuma kar ka ɗauka cewa alama ce ne yana son ka dan ya baka duniya. Irin yadda ya baka haka ya baiwa Fir'auna, haka ya baiwa Hamana, haka ya baiwa Qaruna, haka ya baiwa An-Nadhr bin al-Harith, haka ya baiwa Walid bin al-Mughira, haka ya baiwa dukkan manya-manyan arna. Ba dan yana ƙaunar su ba, sai dan ya jarrabe su, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Baiwa mutum duniya ba shi ke nuna Allah na san shi, jarraba ce daga Ubangiji ta'ala. Idan ka yi godiya sai abin ya zame maka ni'ima, in ko kake yin godiya sai abin ya zame maka uquba. Idan ka bi Allah da abin da ya baka na dukiya ko ƴaƴa ko mukami ko mulki, ka yi adalci, ka samar da ci gaba, ka gyara yadda rayuwar mutane ke tafiya, sai kai ma Allah ya sanya albarka a cikin gidanka, a cikin zurriyarka, ko bayan mutuwarka sai Allah ya ɗora ambatanka akan harsuna na bayi na gari, suna ambatanka ambato na gari, suna yi maka addu'a. Duk lokacin da suka ce rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, ka shiga ciki, domin anta min alladhina sabaquhum bil imani wal amal salih. Idan sun yi addu'a za ta shafe ka, ko sun so ko ba su so ba, ko sun ambaci sunan ko ba su ambata ba. To amma duk lokacin da kai zanto baka yi aiki na gari ba, ka yi aiki na barna, ka yi aiki na tir, ka yi aiki na wus, ka yi aiki na asha, kaga babu yadda za a yi maka addu'a ta gari kenan, ko ba haka ba? Da haka duk abin da Allah ya bayar na rayuwar duniya dan kankani ne. Wa ma inda Allah khairun wa abqa, abin da ke wurin Allah na lada shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa, lil ladina amanu, game da waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ya zanto suna dogaro ga ubangijinsu.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan laifuka, wal fawahisha, da kuma dangin alfasha. Alfawahish ɗin nan suna cikin kaba'ir, sai dai an ware su daban, aka ce alfawahish saboda munin su ya kai matuka. Shine abin da doriya akan cewa zunubi ne, to kuma akwai zubar da mutunci a ciki, ko akwai wauta, ko akwai dabbanci a ciki. Shine malamai suke cewa kamar mutumin da yake zakewa dan adam, dan mutumin da ya nemi dan adam dan uwansa namiji a madadin ya nemi mace dan ɗebe kewarsa, to wato kaga dabbanci ne kenan. Ko cikin dabbobi ba duka suke yin haka ba, sai kaskantattu cikin dabbobi ne suke yin haka.
To idan dan adam yayi wannan, ya aikata abin da muninsa ya kai mutuka, shine ake kira alfahisha, abin da muninsa ya kai mutuka. An gane ko? Ha kuma dukkan mutumin da ko bayan ya ɗebi dukiya kuma ya kashe rai, kaga kenan shi ma ya abin da muninsa ya kai mutuka. Ko mutumin da yake neman dabba, akwai wanda yake neman dabba, akuya, tunkiya da sauransu, shi ma ya aikata abin da yake muninsa ya kai mutuka. Ko matar da take neman mace yar uwarta, a madadin ɗa namiji ya ɗauke mata kewar sha'awarta, ita mace yar uwarta za ta nema, ita ma wannan ta aikata abin da yake ya kai mutuka ta fuskar muni. Shi yasa mai neman maza, manzo Allah ke cewa faqtulul fa'ila wal maf'ul bi, da mai yi din da wanda aka yi da shi duk za a kashe su. Sun taɓa yin aure, ba su taɓa yin aure ba, saurayi ne, wane ne, haka duk za a yi musu, saboda munin abin ya kai mutuka. To bayan Allah na gari yajtanibuna kaba'iral ismi, suna nisantan manya-manyan laifuka, wal fawahisha, sannan suna nisantan abin da munin sa ya kai mutuka, duk da yana cikin kaba'ir amma munin sa ya kai mutuka. Wa idza ma ghadibu, kuma yayin da duk suka yi fushi sakamakon an yi musu ba daidai ba, hum yaghfirun, sukan yi afwa. Ba sa cewa tunda mun yi fushi sai mun rama, eh rai zai ɓaci tunda an zage su ko an ci mutuncin su ko an zubar musu ko an taka musu, amma kuma ba sa cewa sai mun ɗauki fansa, sai su yafe. Wannan bayan Allah na gari haka suke. Wallazina stajabu li rabbihim, kuma su ne suka ansa wa ubangijinsu kiran da yayi musu na cewa su bautata masa shi kadai kuma su bi koyarwar manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun ansa mu kiran Allah, ba su kangare ba, ba su girman kai ba. Wa aqamu salata, kuma sun tsayar da salloli guda biyar a cikin yini, kuma suna yin su a cikin jam'i, kuma in za su yi dole sai sun je masallaci, domin yadda sallah din take wajibi mutum sai ya yi ta, to kuma haka tilas ne sai mutum ya je masallaci, sai fa waɗanda aka sauke wajibcin jam'i a kansu, kamar mace ba dole ba ne ta je jam'i, in ta je ba ta yi laifi ba. Mara lafiya ba dole ba ne ya je jam'i, matafiyi ba dole ba ne ya halarci sallar jam'i, duka waɗannan ba dole ba ne su yi jam'i, amma in sun yi suna da falala. Amma dukkan mutumin da mazaunin gida ba mara lafiya ba, mace ba namiji ba, lafiyayye ba mara lafiya ba, mazaunin gida ba matafiyi ba, tilas ne sai ya je sallar jam'i, tunda Allah ce wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. Kuma shi sunan jam'i yana ansa sunan jam'i ne idza ijtama'a az-zaman wal makan. Kun gane da kyau? Dole idan wuri ya haɗa ka kai da liman kuma lokaci ya haɗa, to shine za a ce kun yi jam'i. Amma idan lokaci ya haɗa wuri bai haɗa ba, ba sunan shi jam'i ba. Idan wuri ya haɗa lokaci bai haɗa ba, ba sunan sa jam'i ba. Kun gane da kyau? Jam'i baya an salatul jama'a dole hatta yajtami az-zaman wal makan. Me ake nufi da wannan zancen? Abin da ake nufi da wannan zancen shine lokacin da liman ke yin sallar la'asar ɗin nan a yanzu, kayi tarayya da shi a lokacin da yake yi kake yi. Idza raka farka'u, idza sujada fasjudu, yayi ruku'i sannan kai, yayi sujada sannan kai, kun yi tarayyar lokaci. Sannan kuma wuri ya haɗa ku, kana cikin masallaci ɗaya tare da shi. Inda a ce gashi lokaci ya haɗa ku, kana yi yana yi, amma kuma kash, kai kana bi ne daga gidanka, dan sauti yana kai maka na amsa kuwa, na mukabbiratu saut, loudspeaker sautin na kai maka, sai kake bin liman daga gidanka, daga rumfarka ta kasuwa, daga can gefen titi, kai kadai ka tsaya ga masallaci ko bai cika ba. To ka tabbatar in kai sallah a wannan halin baka da sallah. Kai baka yi jam'i ba, kai baka yi kai kadai ba. To me kai kenan kai? Idan jam'i ne sai ka je masallaci, to yanzu baka je masallaci ba. Idan kai kadai ne ko ba ruwanka da abin da liman ke yi a can shi da mamudansa a masallaci, dan kai ba tare kake da su ba. Amma idan masallaci ya cika, aka yi sahu bayan masallaci, aka ci gaba da yin sahu, sahu na bin sahu, sahu na bin sahu, daga nan har zuwa Damaturu, in sahu ya kai ya halatta. Ka fahimta da kyau? Amma ko da kana cikin masallaci, ga sahun gaba bai cika ba, sai ka zo ka fara sahu na biyu kai kadai, kuma ba a yi sa'a wani ya zo ya haɗu tare da kai ba, har liman ya gama sallah, baka da sallah, da nassin hadisin Annabi: la salata limunfaridin khalfa saf. Duk wanda ya sallah a bayan sahu shi kadai ba ya da sallah. To ina ga wanda yana cikin masallaci ma ga sahu a gaba bai cike ba, an ce ba ya da sallah. Shikenan kai kana daga waje kana shan inuwa sai ka samu sallah. Kana daga rumfarka ta kasuwa, kana daga gida akan benanka, kina daga ɗakin ki sai ki bi jam'i. Abinda mutum yayi da ana fatan Allah ya yafe idan mutum bai riga ya sani ba. Duk waɗanda suka yi da ba ma cewa yanzu sai sun maimaita sallolinsu, muna fatan Ubangiji ta'ala ya yafe musu. Dan muna da hadisin Khallad bin Rafi Ya shigo masallaci yayi sallah, ya je wurin Annabi ce assalamu alaikum, Annabi ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Yace kuma ka sake sallah ba kai sallah. Har so uku yana yi, Annabi na cewa koma ka sake sallah ba kai sallah ba. Yace wallahi wallazi ba'athaka bil haqqi ma uhsinu ghayra, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya yin sallah sama da wannan ba. Sai manzo Allah ya ce to idan ka zo yin sallah ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi. Sai ya koya masa ta wannan lokacin, amma bai ce ba ta ɗazu da ta jiya da ta shekaran jiya da ta makon jiya ko watan jiya sai ka sake, bai ce ba, tare da cewa ya nuna sallar gobe ta. Ashe daga yanzu da ka ji sai ka gyara, daga yanzu da kika ji sai ki gyara. Sallar ki ta baya, sallar ka ta baya, muna fatan Allah shi karɓa, Allah shi yafe mana gaba ɗaya, kai ma Allah shi yafe ma kowa ma Allah ya yafe masa. Amma idan ka ci gaba da yi fa wa man hada fa yantakimu Allahu minhu wallahu azizun zuntikam. Kun fahimta da kyau? Me wai minti 10 shine kake rowa sai ka buɗe kana bakin trader ka shimfa da darduma kana bin sallah kana kuma ka rufe mana ka tafi ka je ka bi jami'i. Me yafi sallar muhimmanci a cikin rayuwarka? To tsayar da sallah baya ansa sunan tsayar da sallah sai an yi ta kan lokaci tare da kiyaye sharuɗa da ka'idojinta, sannan ko mutum yayi a cikin jami'i in ya samu damar yin cikin jami'i in wani uzuri bai hana shi ba. Shine wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum. Al'amarin su kuma shawara suke a tsakanin su mummunai. Abinda ake nufi da shawara suke a tsakanin su, yayin da mummune zai wani babban al'amari wanda yake buƙatar a tattauna, to zai nemi abokin shawara ya tattauna da shi har kafin ya iya zartaswa. Yayin da musulmi zai wani abin da ya shafi ƴan uwansa musulmai, to nan gurin ba zai ci gaban gashin kansa ba shi kaɗai yayi, har sai ya nemi shawara a ƴan uwansa. Amruhum shura baina. Ita ko shawara a kowane abu ana neman ahalin wannan abun a wajen shawara. Idan abu yana da alaka na ka gane halacci ko haramci, dacewa ko rashin dacewa a addinance, sai ka nemi shawarar malami. Amma idan ka tabbatar abin halal ne, yanzu kana neman hanyoyin da za a ba ci nasara, sai ka samu wanda yake ɓangaren sa ne wannan kwararre ne a wannan ɓangaren. In kasuwanci ne, tsohon dan kasuwa. Idan wani aiki ne da ya shafi boko, ka samu tsohon dan boko. In gini ne, ka samu architecture ko wani injiniya ko wani menene, komai sai ka nemi shawaran ahalinsa. Idan ka zo ka ce za ka yi, ga ka nuna min yanayin ƙasar ka, kana so ka yi bene hawa biyu, abinda zan ce kawai ya halatta a cikin musulunci, amma zan ce wurin ya dace ko bai dace ba, sai ka nemi injiniya da ya san yanayin kasa, ƙasar wurin na iya ɗaukan bene ko ba za ta iya ɗauka ba, ko ba haka ba. Kuma ka zo gidanka ka riga ka yi shi da ƙwallon ɗaya ba tare da ne bene ba, daga baya sai Allah buɗa ba ka samu kuɗi, sai kake son ka ɗora bene. Idan ka zo ka nemi shawarar liman a masallaci, abin da zai ce ya halatta ka ɗora bene, ko ba haka ba ne ba? Amma injiniya ne zai ce yaya foundation ɗin ƙasa ya halatta a ɗora bene a kai ko bai halatta a ɗora bene a kai ba, ma'ana in an ɗora bene zai ɗauka ko kuma zai kare. Ashe kowane irin abu sai ka nemi mai ahalinsa. Abin da ya shafi kiwon lafiya sai ka samu masana ta fuskar kiwon lafiya, likitoci, komai a baki haƙƙinsa a cikin rayuwa in ana son rayuwa ta yi daidai. An gane ko? Wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara suke a tsakanin su su musulmi. Idan ma wani abu ya taso na siyasa, shawara za ta yi. Wane ne ya kamata ya zanto kansila ɗinmu a wannan constituency ɗin, a wannan mazaɓar? Waye ya kamata ya zanto kansila ɗinmu? Eh, wane ya dace, wane bai dace ba. To saboda me wane ya dace, saboda me wane bai dace ba? Idan dai har mun samu ci gaba ta fuskar tunani da hangen nesa, mutum ma ba sai ya zo ya tsaya ya ce a zaɓe ni ba, mu ne za mu ga waye ya dace. A unguwa tsakanin liman da mai unguwa da bulama da wane ne da wane ne su da lawanin unguwa, su ne za su gane cewa wane ya dace, dan wane ya dace, dattijan unguwa ba. To amma idan duk aka ce ai ba za a shiga siyasa ba, ai siyasa an barwa marasa kunya, an barwa dan kaza dan kaza dan kaza, shikenan sai wani ya zo wakilce ka unguwarka, ya zanto ba wakilta ka daidai, ya zama shine kansilar ka a karamar hukuma, kana jin kunyar a nuna cewa a ce wannan kansilar ka, ya zanto shine dan majalisar ka ta dokoki, dan majalisar ka ta Abuja, dan majalisar ka ta dattijai, me wanda bai dace ba. Saboda haka dole ne al'amarin musulmai wa amruhum shura bainakum. Waye ya kamata ya zama dan takarar gwamna? Amruhum shura bainakum. Waye ya kamata ya zama dan majalisar dattijai? Amruhum shura bainakum. Za su duba su ga waye dace a karamar hukumar su tura, wane ya dace a tura shi, wani salihin bawa ne a karan kansa shi kadai, amma bai iya rigima ba, ya za mu tura shi Abuja? Abuja kuma ana son rigima da surutu da waye da waye da waye, ko ba haka ba ne ba? Wani kuma lubus lubus ne, bai iya surutu da yawa ba, dan me za mu tura shi Abuja, ko ba haka ba?
Kaga dole amruhum shura bainahum, dole sai muna shawara. In ba haka ba za mu iya gyara siyasar ba. A yanzu duk muna zura ido ga 'yan majalisar mu na jiha ne, mu ga waye mai kwazo, eh, wani ya dace koma, waye mara kwazo ya kamata a yi masa nasiha, in an masa nasiha zai gyara, waye kuma ko an masa nasiha ba zai gyara ba, bara gurbi, to ya za mu yi wa jaros da shi? Shine dole sai an yi haka, dole sai an yi haka. Duk shi sa kake ganin 'yan kudu suna cin nasara a fuskar siyasa babu ci. Duk wanda zai tsaya musu a kowane constituency sai dattijan wajen sun san da shi, sai sun ga ya dace. In ba haka babu yadda za a yi ci. Amma mu ko dai ka samu wani lokaci dattijan mu suna da san rai, wanda suke so ba wanda zai wa al'umma amfani ba, wanda su zai zame musu bawa su kaɗai, ko da zai lalata arziki, ko da zai lalata education, ko da zai lalata harkar kiwon lafiya, matuƙar zai je musu ladabi, in ya gansu ya cire takalma, ya je kwanta a gaban su, ya yi mai, shikenan su an riga an biya. To waɗannan kuma ai ba dattijan arziki wani dattijan kirki su ne suke kallon me bukatan garin su. Adadin yara suke gama sakandare kuma ba sa iya zuwa jami'a, ya aka yi ilimi ya karye, ya za a tallafawa ilimin ya gyaru. Dattijan kirki suke kallon dukkan kowace kwata ta ma'aikatan gwamnatin tarayya da ake baiwa Borno, wace kwata aka cike, wace kwata ce ba cike ba. A tsarin federal character ake bi cewa kowace jiha sai an ɗauki mutanenta. A NEPA mutane nawa muke da su yan asalin Borno? Ya kamata dattijan Borno sun san wannan. A NITEL mutane nawa muke da su yan asalin Borno? Dattijan Borno sun san wannan. A kowace ma'aikata dattijan Borno duk sun san wannan. Inda suka ga an cika adadin da ya kamata Borno su samu, suna da sun san su waye a wajen. Inda suka ga bai kamata ba, ɗanwa da ɗanwa suka karanta wannan kwas ɗin, kuma za mu tura sai an cike mana wannan kwata ɗin tamu. Dattijan arziki kenan. Idan haka ake yi to sai mu ce Allah ya taimaka dattijan mu, Allah ya agaza musu. Idan ba haka ake ba to sai a yi aiki nan, sai a gyara, sai a gyara kenan, sai a gyara kenan, lalle sai an gyara. Wallahi wanda dattijo yake muke tare da shi a Kano yake cewa lokacin suna a lokacin Sardauna 1960 wani abu, suna makaranta a garin Minna. Makarantar gashi a ɓangaren arewa take, amma ƴan kudu ne gaba ɗaya suka dominate ɗinta. Su ƴan Kano a lokacin nan su biyu ne, da kuma ɗan Borno guda ɗaya, da ɗan ina ne, ɗan ina ne, haka dai a ƙirga ne. To ana cin zalun su, ana wulaƙanta su, kuma an yi makarantar dan saboda mu mutanen mu. Su ma can tasu a kudu akwai tasu, amma sun cike, kuma sun zo sun cike tamu. Yace wallahi sai suka rubuta takarda zuwa ga Sardauna. Yana firimiyar jihar Arewa, yana gwamnan jihar Arewa gaba ɗaya. Su kuma suna student yan makaranta, suka rubuto masa wasiƙa cewa ga irin abin da suke fuskanta a makarantar su, kaza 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 kaza. Sai suka je suka aika a post office. Tun da Najeriya tana Najeriya ana aiki. Ba yanzu ba take ba Najeriya ba na je na je haka yanzu take ba. Ce wallahi da suka aika takardar nan sai ta samu Sardauna. Ta same shi ya karanta ta. Su sun manta ma da sun aika. Kawai sai wata rana Sardauna zai je Lagos, sai ya tsara idan an tashi daga Kaduna zai kwana a Minna. A lokacin sarkin Minna Alhaji Ahmadu Bahago da sauran mutane manyan gari aka tare shi, aka gama komai, aka gama hidima, duk irin taren da aka za a yi masa, ana shirin zai wuce, ya ce zan kwana ne a nan. Yace wallahi zai kwana ne saboda wannan ɗaliban guda biyu da suka rubuta masa takarda. Da dare yana masaukinsa, ya ce a je makaranta kaza, akwai ɗalibi kaza da wani da wani, ban san ko ƴan waye ba ne, amma ga takardar sun aiko, sun kai kukansu, ina so a kawo mun su in ji me koken su. Aka kawo su har gaban shi ya ji koken su kuma ya share musu hawayensu. Haka masu mulkin mu suke a yau. Akwai buƙatar gyara, wallahi tallahi akwai buƙatar gyara. In muna son duniya ma mai adalci, in muna son lahira mai adalci, mu kwatanta gaskiya, yanzu to muna kishin al'ummar mu, mutane muke mulka ba dabbobi ba, mutane. Saboda haka sai mun tashi tsaye haikan kafin kalubalen da ke fuskantar mu a Najeriya ɗin nan, wallahi sai mun tashi tsaye haikan. Kulle-kullen da ake mana, ya za a ga bayan mu ƴan wannan yankin ba ƙarami ba ne ba fa. Ya za a haɗa mu tsirarin kiristocin da ke arewa ɗin nan, a haɗa mu mai rigima idan ya so a mana dariya daga sama, ba ƙarami ba ne ba fa. Akwai rikicin a addinance, akwai rikicin a siyasance, mu kuma duk mutanen mu ba su damu da wannan ba. Galibin waɗanda suke kan mulki ko suke kan waye da sauransu, abin da suka damu ya za su canza gida, ya za su canza mota. Yan kaɗan ne masu tunanin al'ummar su ko gyara ga jama'ar su. Kuma abin takaici, wani yana daga nan gurin, wani yana daga Jigawa, wani yana daga Kano, wani yana daga Kebbi ko Sokoto, yana nan daga cikin arewacin arewa, Amma yana son yayi wani abu a jihar sa dan buƙatar al'ummar jihar sa ne, amma yana jin tsoron in yayi za su ɓata da Obasanjo. To sai ya fasa dan kar dan kasa ɓata da Obasanjo. Ya manta da cewa shi Obasanjon da duk nan gurin aka haɗu aka yi masa gata, shi kuma da ya hau sai ya juya mana baya, sai yake kallon mutanen sa me buƙatar su. Dan ya san in ya sauka ba a Kaduna zai zauna ba, ba a Borno ba, ballantana Zamfara. Yau ina shi ina Zamfara? Ai ya san cewa zai koma garin su ne ya zauna ko? Garin su zai koma ya zauna. Fadar yadda in ya koma za su karɓe shi. A mazaɓar ƙofar gidansa bai samu ƙuri'a ba, amma yanzu ke musu gata dan in ya koma su karɓe. To kai kuma nan kana tare da mu, idan ka ɓata mana rai kuma bayan ka sauka kuma ina za ka koma da zama? Can ko nan? والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. Al'amarin su shawara suke a tsakaninsu. Lokacin da Umar ɗan Khattab aka soke shi da wuka, ya tabbatar zai bar duniya. To kuma bayan sa wa ya kamata ya zama shugaba? Mutanen kirkin suna da yawa a lokacin sa. In ya ga dama ya tsara ya ce Usman dan Affan, idan ya ga dama ya ce Abu Ubaida Amir bin Jarrah, idan ya ga dama Ali, in ya ga dama Sa'ad bin Abi Waqqas, in ya ga dama Zubair bin Awwam, in ya ga dama kaza da kaza da kaza. Ba lokacin da zai iya yankewa sai ce me ya kamata in yi, sai kafa kwamiti na mutum shida, ya ce kai ku zaɓi shugaba ko da bayan namu. Kwamiti na mutum shida, Usman na ciki, ga Aliyu, ga Talha, ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ga Zubair bin Al-Awwam, ga Abdurrahman ibn Auf. Su ne kwamitin shura na farko, shura kwamiti. Ga sunan cikin waɗanda aka yi wa bishara da aljanna, Usman na ciki, Ali na ciki, Abdurrahman bin Auf na ciki, ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ga waye, ga Zubair bin Al-Awwam. Ce ko da bayan na mutu ku duba, ko ne dattijai da kun san ya kamata, wa ya kamata ku sa shugaba. Cikin su shidan nan gaba ɗaya biyar ɗin sai suka ce ai bayan Umar ya bar mu ba wanda ya kamata ya zama shugaba sai Usman. Su suka fara wa Usman mubaya'a, suka fito suka ce jama'a ai wa Usman mubaya'a. Suna da dattijantaka da sanin ya kamata da adalcin rayuwa da tausayin mutane da jama'a, ba su yi musu musu ba. Kowa sai ya mubaya'a, Usman ya zama shugaba. Amruhum shura baina. Da an tsaya a jefa ƙuri'a fa ya za a yi? Kila Ubay bin Salul ya ci, ba sani ba. To amma idan dattijai suka duba su ga waye dace, dattijai masu tsoron Allah, dattijai masu takawa, dattijai masu san al'ummarsu, masu jin tausayin al'ummarsu, masu kare mutuncin al'ummarsu. Ai ya kamata gani ga wani ya tsoron Allah. Aka zo aka yi rikicin Kaduna, bayan an kammala aka karkashe mutane, Inyamurai da ba su ji ba sun gani ba, wani cikin sauran Zaria aka karkashe su. Su kuma sai suka farma mutanen mu a tsakanin Enugu da Aba da ina ne, sai karkashe mutanen mu. Sai gwamna ya fito daga cikin gwamnonin su guda yana cewa daga yau idan aka sake taɓa masa mutane sai sun kashe dukkan wani ɗan arewa da ke can. Gwamna ne ya fito, ko kunya bai ji ba, a jarida ko me, ba wanda ya ce masa shi ɗan terrorism ne. To mu kuma nan namu wasu ne suka yi. Kuma aka zo Fulani masu yawo suna makiyaya, aka je aka yayyanka su tsakanin jihar Oyo da ina ne. Janar Buhari ya je ga waɗannan mutane da ya yi magana da waye, Lawal Adesina ko waye, gwamnan jihar Oyo, maganganun banza, zage-zage kawai ya aka tashi ba tare da. Dan me mu ba za mu kare mutanen mu ba? Mu ba ta muka mu zuga mutane ba su yi rigima ko su yi kone-kone ko su yi dake-dake, amma duk yadda aka yi a yi musu wayo, a cuce su, a zalunce su, ai duk wayo ma ya san naki. Duk yadda kai kai kwana kai kwana, in ban gane ba zan ce kai ban yadda ba, sai me? To dole akwai buƙatar shugabanninmu su tsaya su wakilce mu da kyau. Yadda ake tafiya a Najeriya nan, akwai buƙatar shugabanninmu su wakilce mu, 'yan siyasa mu su wakilce mu. Muna da buƙatar wakiltar ku yadda muke buƙatar ruwan da za mu sha a yi. To sai kun tsaya tsayin daka. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su, su bayi na gari. Wallazina idza asabahumul baghyu, su ne waɗanda idan zalunci ya shafe su, aka zalunce su, hum yantasirun, su kan zaka same su masu ikon ramawa ne. Yantasirun bi ma'ana qadiruna alal intisar, suna da ikon su rama in suna so, amma in kaga ba su rama ba, kawar da kai ne da kara irin tasu, amma ba dan abin ya fuskare su ba.